Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ba su da wata alaƙa da rikicin cikin gida da ya kunno kai akan dakatar da Ganduje daga cikin jam'iyyar APC a Kano. Babban sakataren yaɗa labarai gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana haka a cikin wani saƙon murya da ya aikewa Dala FM a ranar Laraba. Ya ce zargin da jam'iyyar APC Kano ta yi kan gwamnatin Kano kan cewar tana da hannu kan dakatar da shugabanta na riko a matakin ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, zargin bashi da tushe balle makama. Baya bayan nan dai wani sashi na shugabancin jam'iyyar APC a mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya bayyana dakatar da Dr. Abdullahi daga cikin jam'iyyar, sai dai daga bisani shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar ya musanta batun dakatarwar, inda ya ce ana shirin ɗaukar mataki da ya dace kan wanda ya fitar da sanarwar. Bature ya kuma ce lamarin rikici ne na cikin gidan jam'iyyar APC wadda ya kamata su saya su gyara maimakon su mai da hankali akan gwamnatin Kano, lamarin da ba za su yi nasara ba. Ya kuma ce koyaushe jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano burin su shine ci gaba da taimakawa al'umman jihar Kano ta hanyar samar da ayyukan ci gaba. Dawakin Tofa ya kuma kare da cewa Ganduje ba shi da tasiri ko da a ƙaramar hukumarsa, ballantana kuma a zo batun jihar Kano.